To ita ta hudun kuma, ita kwata-kwata babu ma auren. Malam Rayyan, ta yi makaranta, ta sauke Qur'ani, ta yi bokon, ta yi digiri, ta yi na biyu, kila ma tana na uku ko ta idar.
Ga tarbiyya.
Ga tarbiyya, alhamdulillah, masha Allah, barakallah, Allah musu albarka. Amma Malam Rayyan, mijin auren babu. Ina nufin bai zo ba, tunda mace ita ta ce ta jawo ka, ta ce ka aure ni. To bari in baku misali. Kwanaki da na yi magana akan maza, na ce suna nan kaman nama, mata suna nan kaman zaki. Na ga comments ɗin mata. To bari in dawo kan maza yau. A yi haƙuri da ni, a yi haƙuri, a karɓa da haƙuri. Duka wannan matsala yana shafan mu ne duka. Yanzu ita wannan da bata yi aure ba, these are the choices da take da shi, options ɗin da take da shi kenan. Shi wannan ba shi da ma sana'a. Ba ka da sana'a, ai na yi maganan na ce wanda baya fita ya nemo, balantana ya kama iyali. Ta duba cewa wannan bayi da aiki, idan ta aure shi ya za a yi su zaman? Babu abin yi, ya za a yi su yi zaman? One of the options ɗin mazan da muke da su kenan. Na biyu, shi kuma wannan, Allah ka rufa asiri, wannan matsala shi ma wannan topic ne on its own, wanda suke fama da matsala na shaye-shaye. Malam Rayyan, shaye-shaye ya riga ya ci jikinsa, ba ƙwaya ba, ba wannan ɗin ba, ba wancan ɗin ba, komai yana sha.
Komai ma.
Gaya min ya za a yi mace ta zauna irin da wannan? Sai ka tarar da wani hikima da ake, wanda mafi yawanci kaso mafi rinjaye ya yi failing, sai a yi musu aure, a samo innocent yarinya a aura, sai a ce za ta gyaru. To akwai wanda aka samu sun gyaru din, akwai, amma da yawa wallahi an cutar da yaran nan, 'yan matan nan. Sai ka tarar da wata, akwai wanda aka samu ma ita ma ta shiga shaye-shayen.
To, ya za ta yi to?
Subhanallah. Ya za ta yi? Akwai wanda kuma an samu matsala, dole aka rabu. Ban hana yin haka ba, ban isa ma in hana ba, zan ba da dai shawara, amma ga shawara.